Ku danna subscribe a wannan tashar tamu mai suna Halara Media TV. Sannan kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin da zarar mun dora sabon shiri za a sanar da ku. Mun gode. Sannan kada ku manta da yau 'yan uwa da abokanan arziki share.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Yan uwa masoya shugaba sallallahu alaihi wasallam, barkanmu da wannan lokaci. Farko dai ya kamata in fara cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar dai yadda za ku kalla, wannan jana'izar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ne yadda ta kasance a Daura bayan kawo shi daga London. Ubangiji Allah ya gafarta masa, Allah ya jaddada rahama gare shi, Allah ya yafe masa kurakuransa, mu manta mu ta zo, Allah ya yafe mana namu kurakuran. Alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Halara Media TV ke kawo muku wannan jana'iza ta tsohon shugaban ƙasa. Fatan za a yi sashi a cikin addu'a. Allah ya amince da haka, Allah ya gafarta masa baki ɗaya.
Showing respect for the former president. We see the Vice President, Kashim Shettima, approaching the body, the graveside, as the national flag has been handed over. We also see the national flag being removed from the body of the former president, Muhammadu Buhari. I would expect that next is committing the body to Mother Earth.
Indeed, any moment now, the body of former President Muhammadu Buhari would be interred. We see some of the dignitaries standing there around the body. It's quite a busy scene there, but our cameraman is doing his best to give us a shot as close as possible of the process. The body being lowered there.
We hear prayers being made.
The Vice President Kashim Shettima has laid for the laying towards the remains of His Excellency the late President. And finally, he is committed to earth. While we are doing that, we wish to acknowledge the presence of the President of Ghana, the President of Guinea-Bissau, the representative of the President of Chad Republic, and the former President of Niger, Mohamed Yusuf, and distinguished members of the National Assembly, members of the Federal Executive Council, and the Prime Minister of Niger Republic is also here. And we are finally witness the burial of His Excellency, the last President, Muhammadu Buhari. We have presence of their Excellencies, governors, captains of industries, head of service chiefs, and other head of security agencies, chairman and Chief Executive Officers of various agencies and parastatals, former governors of Katsina, Right Honorable Aminu Bello Masari, and Barrister Ibrahim Shehu Shema, the Deputy Governor, His Excellency Khalid Lawal Bello, is also here. And now the final process of the burial will be taking place. The former Minister of Communication, Sheikh Ibrahim Ali Pantami, is also here. His Excellency the Minister of Budget and Planning, the Minister of Budget and Economic Planning, the Honorable Minister of Housing and Urban Development, Architect Ahmed Musa Dangiwa, and other 25 ministers that are here. They are still working on President of Nigeria, Muhammadu Buhari, GCFR. And after the process, you will consider the Imam, the military Imam, will give us a To a halin yanzu dai an riga an shigar da gawar marigayi Muhammadu Buhari a cikin kabarinta, kuma kamar yadda muke gani a yanzu mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima da mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda suna tsaye domin ganin yadda ake ida ainihin sanya ƙasa kamar yadda muka san ana yi ma kowane mamaci. Wannan wuri akwai gwamnoni, akwai ministoci, akwai shugabannin ƙasashe da dama, irin su Ghana, shugaban masu Guinea Bissau, wazirin shugaban ƙasar Chad, da kuma tsohon shugaban ƙasar Nijar Muhammadu Yusuf, da Prime Minister na ƙasar Nijar, da gwamnoni irin su mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, da gwamnan jihar Zamfara, da gwamnan jihar Jigawa, da gwamnonin kusan Najeriya baki ɗaya, tsohon gwamnan jihar Borno, da girma minista na ayyukan gini da tsare-tsare na tattalin arziki, Profesa Abubakar Bagudu, ministan gidaje da bunƙasa birane, Architect Ahmed Musa Dangiwa, da sauran manyan mutane ke gudanar da ainihin abubuwan da ya kamata a yi su. Akwai mai girma tsohon minista na sadarwa, a Sheikh Ibrahim Malikin Pantami, wanda yake makwabtakar da marigayi shugaban ƙasa yana wannan wuri. Sai Sanata Hadi Sirika, tsohon minista na harkokin jiragen sama, da sauran muhimman mutane, 'yan uwa, da kuma ainihin yawancin jami'an aikin manaji Yusuf Buhari, su ne ke gudanar da ainihin abin da aka yi na ƙarshe wajen rufe mamaci kamar yadda muka sani. Kuma da zarar an ƙare, za mu saurari addu'o'i wanda akwai limamin soja Lieutenant Yusuf zai gabatar. Sannan.
The family now performs the dust to dust rite in honor of the former Commander-in-Chief of the Armed Forces, Federal Republic of Nigeria, President Muhammadu Buhari.
A yi hankali, Allah kada kananzir ya yawa saboda ƙasar tana da taushi ƙwarai. A fiye hankali.
While the gold is being covered, I crave your indulgence to please step backwards in preparation for the firing of the volley by the firing party. Please crave your indulgence to step backwards in preparation for the firing of volley.
To jama'a da suke kewaye da a kabarin nan, musamman waɗanda suke nan kusa da sojojin da ke bayan mu, a ba da wuri saboda za su yi al'ada su ta harba bindiga. Don Allah a janye daga gaban kabarin nan. A ba sojojin nan da ke bayan mu dama, za su yi abin da na al'ada, harka na al'ada da aka yi. So please, please, kowa ya koma baya,
Please, we crave your indulgence to step backwards in preparation for the firing volley by the firing party.
kowa ya koma baya.
Please step.
Kada.